Akwai wanda ya taɓa tambaya ta na bashi, kawai sai na ji shiru, ashe ya faɗi ya yi fenti. Saboda shi ya yarda fatawa ta ce last, sai ya tambayi wani ya rage masa, ya tambayi wani ya masa rage. Ni kuma dama ba na rage a saki. Da ya kira ni ya tambaye, sai ya ce, sai shi kuma bai ce mun shi ba ne, da na tura shi wajen wani. Sai ya ce da ni wani ne ya ce mun wai ya sake matarsa saki uku, ya kuma tambayi waɗansu sun ce masa uku ne. Haka ne?
Final kenan.
Sai na ce mishi, me yasa ya haka? Sai ya ce da ni suna rigima ne da matar akan an sa auren yarsu akan wannan ne, wani simple abu kawai. Ya ce sai in sake ki, ka saka mana, zan sake ki saki. Ta ce sai ya sake ta, sai ce ya sake ta saki ɗaya. Sai ta ce to sai me kuma? Sai ce sai in ƙara miki. Ta ce ƙara. Sai ƙara sauran biyun, sai ce duniya cikin su. Na ce yana cikin hankalinsa? Ya ce yana cikin hankalinsa. Na ce to ko za ka haɗa ni da shi in masa tambayoyi? Sai ce ka faɗa kawai malam, duk abin da ka faɗa zan gaya mishi. Na ce mishi ni fa ba sai. Ya ce malam, ka faɗa kawai, hukuncin Allah ne, ya za mu yi? Ashe yana tare da matar, cikin dare ne ya kira. Kawai sai na ce mishi in dai saki uku yayi to ni bana ragin saki, ya tabbata uku. Ya ce eh. To don ƙara ɓatawa ma sai na ce mishi ba zai ta sake halatta gare shi ba har sai ta auri wani. In ta auri wani sai kawai sai na ji shiru, ashe ya faɗi ya so ni. Ya ɗauka tsawo. Akwai ta baiwar Allah da mijinta ya sake ta, sai ya mata irin abin da na faɗa ɗazu, ya sake ta ɗaya, daga baya sai cika sauran biyu. Ni kuma muna lallaɓa auren, ba na so auren nan ya mutu. Gashi yanzu ya zo ya yi uku, wanda in auri na ne nawa ne? Uku. Sai ta fara kira na. To ni kuma na san da cewa wannan ra'ayin inda nawa za a bi auren nan ya tafi gaba, kuma ba na sa auren nan ya mutu. Sai na ce an gaya wa ne? Ta ce, na ce kira shi ki gaya masa, saboda na san zai mata ragi, kuma na fi so a yi ragin, amma ni ba zan rage ba. Shikenan sai na sa ta kira shi. Haka an taɓa samun wannan, wani ɗan uwana ya yi talaqul mu'allaq, ya ce da matarsa kar ki sake sa wa yaro na pampers, saboda likita ya ce wani yaron an sa masa pampers yana sa yana rajewa, don haka kar ki sake sa masa. Sai zai samu tasa, ita kuma ba ta so yaro yana bata mata gado, sai tana sawa ɓoye. Sai zai gani, sai ce idan kika sake sawa a bakin aurenki. To ita kuma ka san mace, sai ta zo ta sa, sai ta sake sawa. Ce na fa gaya mai yau duk lokacin da ka sa to aurenki ya mutu. Sai ta zo ta same ni, da akwai saki ɗaya a tsakaninsu. Na ce sau nawa kika sa? Ta ce ai ban san sau nawa ba ne. Ita ta zo ta same ni ta ce ka ji fa abin da wane ya ce, kuma yanzu gashi ni na sassa, na ji kuma an yi wani wa'azi. Sai na kira shi, na ce haka kuka yi? Ya ce eh. Na ce babbar magana, kuma ba na so auren da ya mutu. Sai na ce ta shiga je wajen wane ka je ka masa tambaya, saboda in ma zai samu ragi ne a wurina ba zai samu ba. Inda ban yarda ra'ayin wane ma daidai ba ne, zan tura a ja tambaye shi. Amma inda a ce ra'ayina dole shine daidai, sai in tabbatar da ra'ayina kuma in ce ba wani ra'ayi ban da wannan. Idan kana ɗauka cewa in kana da sauƙi akan abu, kai kanka zai taimake ka. Idan ka riƙe abin da ka fahimta tsakaninka da Allah haka ne daidai. Ni a wurina cewa a ce saki uku a lokaci ɗaya ɗaya ne, a wurina kuskure ne. Amma shi a wurinsa tun da daidai ne, to daidai ne a wurinsa, ni ne a wurina kuskure. Don haka in ka je wajensa ya baka, ni a wurina daidai ne in ya riga ya baka. Amma in ka riga zuwa wurina, to wancan ba daidai ba ne. Ina fata an fahimta. Wannan da zai sauƙaƙa mana abubuwa da yawa a cikin maganar addini, a cikin al'amura.